بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 20 35. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, mummunan aikinsu, kira da Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya yi su kaɗaita Allah da bauta, su bar waɗannan miyagun ayyuka, su daina fashi da makami da suke yi, suka bijire, suka yi yunkurin kashe Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Suka ce idan bai daina ba to shi ma zai bar gari ko a bakin ransa. Dama wannan sunna ce ta manyan da suka kafirce ma Allah. Allah ya aiko mala'iku su je su yi bishara ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam game da haihuwar Annabi Ishaq. Daga nan su wuce su halakar da mutanen Annabi Lut. Mun ji yadda ta kaya tsakanin waɗannan mala'iku da Annabi Lut lokacin da mutanen garin suka so su far musu. Suka ce mishi mu manzanni ne, lan yasilu ilaik, kai ma ba za su iya isa zuwa gare ka ba, ma'ana ba za su iya cutar da kai ba balle mu. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka kwashe jama'arka wadda suka yi imani da Allah ku fice daga cikin garin a cikin dare, illa imra'atak, sai matarka. Ita dama ta kafirce ma Allah, ta kafirce ma Allah. Fa innahu musibuha ma asabahum. Allah ce duk abin da zai shafe su zai shafe ta. Haka Allah yake, shi ba ruwansa da kai dan annabi ne ko baban annabi ne, ka bi shi kawai, ka bi shi. In baka bi shi ba alakar ku ba za ta amfane ka ba. Abin da ya faru da Annabi Ibrahim kenan, abin da ya faru da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam kenan, abin da ya faru da matansu kenan. To ƙarshe aka halakar da su. Allah ya ce kuma muka bar izna, aya, abun ɗaukan izna, Allah ya ce ga masu wa'azuwa. To kaga wanda ya ɗauki wannan layin a yanzu, to kaga ai zai ɗauka ne idonsa a buɗe. Yawwa, zai ɗauka ne idonsa a buɗe. Ya ji waɗanda suka gabace shi yadda suka ɗauki layin da kuma abin da ya biyo baya da kuma ƙarshen rayuwa.
To yau kuma insha Allah za mu shiga kisar Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Yan tauye mudu. Su ma kafirce ma Allah, ga kafirci, ga tauye mudu, ga fashi da makami. To dai kowa zai fahimci cewa waɗannan kissoshi Allah ba yana ba mu ne kawai don mu ji labari ya wuce ba. Ana kissanta mana su ne don mu ɗauki darasi da izna na abin da ya faru a cikin kissa. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban. Allah ya ce zuwa ga mutanen Madiyana, Allah ya ce mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aibu. Fakala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, ubudullaha warjul yawmal akhir, ku kadaita Allah da bauta, ku yi fatar haɗuwa da ranar alkiyama lami lafiya. Warjul yawmal akhir, ku yi fatan alkhairi da ke tattare da ranar alkiyama. Waɗansu malamai suka ce warjul yawmal akhir, ku ji tsoron haɗuwa da ranar alkiyama. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku zan masu yaɗa barna a bayan ƙasa. Fakazzabuhu, Allah ya ce suka ƙaryata Annabi Shu'aibu. Fa akazathumur rajfatu, Allah ya ce girgizan ƙasa sai ya damƙe su. Fa asbahu fi darihim jasimin, Allah ya ce sai ga su a gurfane a marmace a cikin gidajensu. Haka Suratul Ankabut ta zo. Idan ta ɗauko farkon kissa sai ta ɗauko ƙarshe, ga yadda aka fara, ga yadda aka ƙare. Yana daga cikin mummunan ɗabi'arsu da al'adarsu shine tauye mudu da suke yi. In dai za a yi alaƙa da kai na awu ne, wani abu da za a ɗora a kan skeli ne, dole sai an tauye shi, dole sai an tauye shi. Idan an gama wannan kuma a je a tsare hanya a yi fashi da makami. A Suratul A'raf Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba.
مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءكم بينة من ربكم.
Qad ja'atkum.
قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiban. Allah ya ce zuwa ga mutanen Madiyana, Allah ya ce mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Fakala ya kauni, sai ya ce ya ko mutane na, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine abu na farko da ake kira da shi. Hakkin Allah tukunna ya fita kafin a yi maganan hakkin wani. Hakkin Allah ya fita kafin a yi maganan hakkin iyaye ko hakkin ɗan adam. Duk manzon da ya zo zaka ji maganar da yake farawa shine kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, don wannan dalilin yasa Allah ya halicce.
Ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Annabi Shu'aibu ya ce hujjoji bayyanannu sun zo muku daga Ubangiji. Duk abin da zai tabbatar muku da kaɗaitakar Allah an zo muku da shi. Duk abin da zai tabbatar muku da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya an zo muku da shi. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal mizana, ku cika mudu da skeli. Duk wanda za a mai awu a cika mishi mudu tsakani da Allah. Wal mizan, duk abin da za a ɗora a kan sikeli, a ɗora a kan sikeli na adalci wadda ba a tauye sikelin ba. Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin, wannan shine mafi alkhairi gare ku in dai ku mu'minai ne. Wala taqudu bi kulli siratin tu'idun, kar kuma ku dinga zama akan kowace hanya kuna barazana wa bayin Allah, kuna kai musu farmaki, ku rasar da rayukansu, ku salwantar da dukiyarsu. Wala taqudu bi kulli siratin tu'idun wa tasudduna an sabilillahi man aman, kuma ku daina kange bayin Allah waɗanda suka yi imani daga hanyar Allah. Wata buguna ha'iwaja, ku daina neman ku ga hanyar Allah ta bauɗe, domin duk wanda yake so a yi addini yadda yake so, to yana so a yi addinin ne a bauɗe. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Wala taqudu bi kulli siratin tu'idun wa tasudduna an sabilillahi man amana wa tabghunaha iwaja. Fanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ce ga ya ƙarshen mabarnata ya kai. Kun ji jawabin da Annabi Shu'aibu ya musu? Yanzu a cikin maganar nan akwai bakakin maganganu? To shi wadda bayi son gaskiya, ita gaskiyar ne yake mata kallon bakar magana ce. Yana daga cikin arzikin da Allah zai ma, in ka ji gaskiya ka kalle ta a gaskiya. Idan aka gaya ma gaskiya, ka kalli gaskiyar a gaskiya. Ya ce to ku cika mudu, ku cika skeli. Duk wadda za a yi mu'amala ta dukiya da shi, a yi mu'amala da shi tsakani da Allah, kar a cuce shi. A suratu Hud ma Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba.
شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Bakiyatullahi khairul lakum.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Qalu ya Shu'aibu.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ya ce zuwa ga Madiyana mun tura musu ɗan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin gairuhu. Yace ya ku mutane na, ku kadaita Allah da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Wala tanqusul mikyala wal mizan. Yace musu kuma kar ku dinga tauye mudu da skeli lokacin da za ku yi mu'amala da mutane wajen saye da sayarwa.
Inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya wadata ku. Allahu akbar. Kasan mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam suna kama da yawa daga cikin manyan ƙasan nan. Su waɗanda Allah ya ma arzikin su ne macutan ƙasan, waɗanda su ne masu dukiyar ƙasan, masu manyan gidajen ƙasan, masu manyan filayen ƙasan, masu kamfanonin ƙasan, kuma su ne azzaluman ƙasan. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Inni arakum bi khair, ya ce na lura Allah ya muku arziki, ya muku wadata. Wani shi kadai dokto, kaga idan abinci ne zai iya kawo tirela 50, tirela 60. Yanzu wannan akwai abin da Allah ya ragar mishi arziki? To amma idan aka sauke abincin, kowanne sai an ɗan rarrage kafin a sake ɗinkewa. Alhaji, ai ka ji kunya. A ce da zaluncinka na awu ya ƙare akan wadda zai auni mudu 10 ko 20. Zaluncinka ya ƙare akan wadda zai zo ya muda. Zaluncinka ya ƙare akan wadda zai sayi buhu 1 ko buhu 2. Kai da za ka iya odan jirgin ruwa guda daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa? To haka ne, su waɗanda Allah ya ma goma ta arzikin butulcinsu su ne kuma su ne macuta akan wadda ba su da shi. Wani mudu 20 zai je ya auna, mudu 20 zai auna, a gun awun sai an cuce shi. Akwai waɗanda su gogaggun azzaluman, su a kasuwan awun masu nan ne aikinsu awun. In da a auni kayanka su da su zo su auna. Za ka iya kawo mudu 30 a auna shi mudu 25. Haka ne ko ba haka ba? Za ka iya ka zo za ka auni mudu 30 a auna maka, in ka je ka auna ka samu mudu 25. Shi ne Allah ce wailun lil mutaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga masu tauye dukiyan bayin Allah. Idan za su yi awu za su tauye, idan kwadago da su yi za su yi tsumbure su tauye lokaci ko su tauye aikinsu, idan askeli za a dora za su tauye. Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga masu tauye mudu ko sikeli ko waɗanda suke tauye lokacin kwadagonsu. Allazina idza ktalu 'alan nasi yastawfun. Allah ya ce su ne waɗanda in za su auna a wajen mutane to sukan cika mudun, a cika musu damdam. Wani bayan an muda mishi ma zai ce a mai gyara. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Amma in su za su aunar ko su da su dora ma wasu a sikeli yuksirun. Allah ya ce sai a tauye. Allah ya ce ala yazunnu ula'ika annahum mab'usun. Allah ya ce irin waɗannan mutanen wai ba su tunanin za a tada su ne liyaumin azim, a ranar alkiyama. Allah ya ce ba su tunani. Shi yana da mudun awu, idan shi zai auna akwai mudun awun da da shi yake auna, idan zai aunar akwai mudun awun da da shi yake aunarwa, ba zai aunar da mudun awun da yake auna ba. Allah ya ce wannan mutumin bayi tsammanin akwai ran da za a haɗu ne. Idan shi zai auna to babban kwano yake so isa.
Idan shi zai aunar, ƙaramin kwano ne. Wannan fa ma'aunan nan, illa man rahimallah. Saboda ka in shi zai auno, zai auni na banza. Idan shi zai aunar yanzu kuma, zai aunar da mai alkhairi, zai aunar da wadda ya san ciwon kayansa. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Allah ya ce wai waɗanda suke hakan ba su zaton za a tada su ne liyaumin azim, a ranar alkiyama? Allah ya ce to narkon azaba ya tabbata ga masu tauye mudu da sikeli. To haka halin mutanen Annabi Shu'aib. Mutum shi kaɗansa in ciyarwa ne zai iya ciyar da anguwa guda, amma duk mu'amalansa na saye da sayarwa da mutanen anguwan cutansu yake. Da yawa gidajen man nan da kake gani, da yawa da gangan ake ɓata injin man yadda ba zai bada abin da ake so ba. Da gangan za a je a shirya a gotar da shi. Saboda haka idan kana so a baka lita ɗaya, ba cikakken lita ɗaya za a baka ba. Wannan guntu-guntun da ake tarawan shi kuma idan an gama za a cire kuɗinsa a je a ɗan rarraba. Ai mai gidan mai, ka ji kunya in aka ce ɗan a daidaita sahu za ka cuta. Ka ji kunya in dai aka ce ɗan acaɓa gidan man ka zai zalunta. Ai arziki bata ma rana ba. Idan aka daidaita kan famfon, in aka daidaita kan famfon, ɗan wannan drop da zai faɗan, da ya faɗa a tankin kwastoma, to gwanda ya faɗa a asusunsa. Za ka samu kaso 70 cikin 100 na duk masu shan mai a gidan man daga 'yan adaidaita sahu ne, 'yan acaɓa, sai irin masu ƙurƙura da sauransu. Kuma a ce a jikin waɗannan mutane kake tatsansu bayan miliyoyi ko biliyoyi da Allah ya baka, ai kayi asara a rayuwa. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Su da Allah ya ba ma arzikin su ne azzalumai akan talakawansu. Shine ya ce musu inni arakum bi khair wala tanqusul mikyala wal mizan. Kar ku tauye mudu, kar ku tauye skeli. Inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya wadata ku. Ai ka wuce wadda kuma zai yi au, ai ka wuce dan adaidaita sahu alaji, ka wuce dan acaba. Ka bar sauran man dan acaba ya shiga cikin dukiyarka? Ka bar sauran man dan adaidaita sahu ya shiga cikin manka? Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Shi yasa mutane in za su sha mai lalume suke wani gidan mai ne litansu ya fi kyau. To da yawa waɗanda litansu ba kyau ɗin da gangan ake shirya wannan cuwa-cuwan. Kuma idan kun ci wannan sauran abun da litan ya rage, kun ci banza kenan? A ina, ina alhaji, za a dawo da shi. Na rantse da Allah za a dawo da shi. Za a dawo da shi, za a dawo da shi. Yanzu ba ga masu abinci da suka ɓoye ba? Dan wannan gosulo da aka samu na abincin bai tashi yadda suke tsammani ba, duk hankalinsu ya tashi. Malam, ina gaya muku, wallahi ba a taɓa ɓoye abinci a arewacin Najeriya irin yanzu ba nan ba. Azzalumai sun gama tanadinsu, Allah sai ya kawo gosulo a cikin abun. Haka ne. Kai idan ka ji irin wadda suka ɓoye abinci, ina gaya muku abincin da aka noma a arewacin Najeriya rabinsa yanzu yana sto an ɓoye shi. Suna jira su gana wa mutane azaba. Ai ka ji kunya, dubban buhuhuna na shinkafa ko masara ka je ka ɓoye, me kake nufi? Me kake nufi? Me kake nufi? Kuma abin da zai baka mamaki, ba fa 'yan kasuwan ba, ba fa manoman ba, har fa gama garin mutane wala su ma sun sa abincin nan sun ɓoye. Akwai waɗanda gidajensu na zama suka sayar ya kama haya, Ya je ya sayi abinci ya ɓoye. Wallahi, wallahi akwai waɗanda gidajensu suka sayar, suka sayi abinci suka ɓoye, saboda in ta yi tsada su fito da ita. Eh, eh. Wallahi malam. Eh. Muna cikin Ramadan, ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Duk mai mugun nufi akan al'umma, Allah ya durkusar da shi. Suna nan sun ɓoye abinci, suna jira su gallaza wa mutane, har kuma an laƙana wa mutanenmu wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. Ba alkhairi ba ne? Ba alkhairi ba ne? Eh. Wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. To yanzu wannan farfagandan kuma an fara jefa ta a tsakanin mutanenmu. Wai watan tashin abincin shine alheri. Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, kuna kaskantar da kai. Eh, eh. Kowa ya dunkule kuɗinsa, ya je ya sayi abinci ya ajiye. Ya je ya sayi abinci ya ajiye. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Wanda ya ajiye je ci kayansa. Ba shi kenan ba? Eh. Eh, amin. Kuma ina gaya muku, wato akwai wata ƙofa da waɗansu malamai ke buɗewa, wadda waɗannan maɓarnatan suke fakewa da ita. Al'itikar shine ɓoye abinci lokacin da yake wahala ko ake bukatarsa. Sai aka ce to idan kaka ne, lokacin da ya wadata ya yi sauƙi, ba laifi ka saya. Yanzu a Najeriya yaushe ne lokacin sauƙi? Mun fi shekara 3 a ƙasan nan kakan ma babu ita. Kakan ma ba ita. Ba za ka bambance farashin lokacin tsadan da ake noma da lokacin da aka yi girbi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To yaushe ne lokacin kakan da za a ba wa mutane fatawa su saya su ajiye? Ina kakan? Ai dai a Najeriya muke. Yaushe ne ta yi arahan da har fatawar za ta ba da dama a saya aji? Wannan abincin da suka ɓoyen fa, wallahi kaso 2 cikin 3 a gona suke saye shi suka yi sto. Ba ma fa kasuwa suke zuwa su saya ba, a gona suke saya abincin a yanke a ɗure daga wajen, ba fa kasuwa da su kai ba, sto za a je a ajiye. To ina kakan? Ina kakan abincin? Duk wannan abincin da yake sto ɗin sun nan, kaso 2 cikin 3 wallahi a gona suke zuwa su saye shi. To ina ce idan aka noma aka kawo yayi sauƙi ne ake maganan kakansa. To wadda aka saye daga wajen girbi aka je aka ɓoye a sto, ina kakan take? Saboda haka in za ka yi fatawa sai ka kalli yanayin da ake ciki. Yaushe ne a shekara 1, 2, 3 nan abincin ya wadata da har za a ba ma wani fatawa ya saya ya je ya ajiye? Yaushe ne? Kullum mutane a cikin kukan abin da za su ci suke. To baɗi ma wani ya je gonan ya saya. Allah ya saukar da shi. Eh. To wannan shine ɗabi'a da halin mutanen Annabi Shu'aib. Akwai wanda ya kawo kes ɗin, sun je sun saya, sun tara, ta sauka, da suka buga lissafi sai suka ga da su tafka asara. Wallahi baki da baki yake gaya mu, bayan ya gama bayani ya ce, "Malam, a samu a addu'a." Na ce, "Wallahi ko harafi, ko harafi in sa ku addu'a." To in na sa ku addu'an ta yi tsada kenan ku sayar? Ai yadda kuka yi ta sayanta a shekara 2 ko 3, 10,000, dubu kaza kuka yi ta sayarwa 80, 90, yanzu ma ku rungumi wannan kaddaran ku sayar. Ku sayar. Eh. Eh. To haka ne? Wadda zai iya cika sto ɗaya, biyu, uku da shinkafa ko masara, mawadaci ne ko ba mawadaci ne? Dukiyarka, nuna ƙarfin dukiyarka akan talakawan garinku, ai ka ji kunya. Ai arziki bai maka rana ba. Wallahi arziki bai maka rana ba. To shine Annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam yake cewa, Wa inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya wadata ku. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ya ce ina jiye muku tsoron azabar wani ini da za ta muku riga da wando, ma'ana za ta kewaye ku ta ko ta ina. Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, auful mikyala wal mizana bil qisti, ku cika mudu da skeli wa mutane da adalci. Wala tabkasu nasu ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane dukiyarsu wajen hada-hadar ku. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku yada barna a bayan ƙasa. Sai ya ce musu bakiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, abin da Allah ya ba ku na halal ɗinku shine mafi alkhairi gare ku in ku mu'minai ne. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ya ce amma ni ba mai gadi ba ne akan ku, ba zan yi wa'azi kuma in dinga bi shago shago in ga an yi aiki da wa'azi ko ba a yi aiki da shi. Bakiyatullah shine abin da Allah ya baka na halal ɗinka. Yace khairul lakum in kuntum mu'minin, shine mafi alkhairi gare ku inda ku mu'minai ne. Ai Allah ya muku goma ta arziki, harkar ku, sana'ar ku, kasuwar ku, sai ya zama kuma al'ummar ku suna samun rangwame a kai. Mutumin da ya sayi taliya a naira 8,000, aka zo aka taya ta 13,000, ya ce ba zai sayar ba he 17,000, akwai tausayi a kansa? Kuma a garinsu? To duk suna nan an ajiye ta sto-sto. Me faɗuwa? Abinda ka saya 8,000 ka sayar da shi 12,000, ka faɗi? Eh. Annabi ya yi addu'a ma wadda zai saya a sauƙi ya sayar a sauƙi, alaihi salatu wassalam. Shine ado, shine ado. Amma ka yi dukiya, dukiyarka ta matse bayin Allah. Ai dukiya ba ta yi rana ba, ai dukiyarka ta zama inuwa wa bayin Allah. Idan abinci ake sayarwa, duk wanda zai zo saya a gunka zai samu sauƙi, zai maka addu'a, Allah zai masa kayya da alkhairi. To haka wadda Allah ya wadata ɗin, sai kaga kuma a jikin talaka wanda ake so su samu sauƙi tattare da dukiyarsa, a nan suke samun tsanani, a nan suke samun tsanani. In Allah ya yarda, komi zai daidaita a ƙasar nan. In Allah ya yarda, komi zai daidaita. Mu yi ta addu'a, mu yi ta roƙon Allah. Allah mai tausayin bayi ne, Allah mai tausayin bayi ne. In dukiya ce kuma za ta zo ta wuce. Alhaji, in ma dukiyarka ba ta ƙare ba, kai da ka ƙare, kai da ka ƙare. Idan kujera ce kake ganin kana da ita, idan baka tafi ka bar kujeran ba, za ta tafi ta barka. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da kuke da shi Allah ya ce zai kare, abin da ke ga Allah baya kare. Qalu ya Shu'aibu, sai suka ce mishi, ya Shu'aibu, as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una? Yanzu waɗannan salloli da muka ga kana yi, wannan addini da muka ga kana yi, shine yake umurtanka ka hana mu bautan abin da muke bauta? Ka hana mu bautan abin da iyayenmu suke bautawa? Au an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma kar mu yi yadda muke so da dukiyarmu? Suka ce ai kuɗinmu ne, wanda zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba ya bari. To ƙarshe aka yi ta wannan turka-turkan, suka ƙaryata Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, shi ma suka yi yunkurin kashe shi. Idan ma duk lokacin da ka hau layin su haka ne, idan su ga za ka zama musu alaƙaƙai, sai a ce to a yi ƙoƙari a kawar da shi. To shi yasa su da Allah ya zo halakar da su, Shankiti ya ce nau'i uku na azaba Allah ya haɗa musu. Na farko, Jijjiga shine anan Allah ya faɗa. Fa asbahu fa kazzabuhu fa akazadhumur rajfatu, shine gari ƙasa ta ɗauki rukukukukuku, sannan sai tsawa ya biyo baya. Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi la in ittaba'tum shu'aiban.
الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
A suratu Hud kuma yace walamma jaa amruna najjayna shu'aiban walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna.
نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
As-sayha, tsawa. Wannan jijjiga da girgizan ƙasan yana faruwa, tsawa kuma tana afkuwa. To dama kuma akwai fakazzabuhu fa akazahum azabu yawmi zulla. Nau'i ukun nan Allah ya haɗa musu. Wani girgije ne ya zo kaman hadiri ya rufe garin, an yi zafi. Da suka ga wannan girgije sai suka nemi mafaka. Sai da suka shige ƙarƙashin inuwar duka, Allah sai ya narkar da shi ya zama wuta, sai ya zubo musu. Yana zuban ana girgizan ƙasa, ana wannan tsawon. Abinda aka ma masu tauye mudu ke. Shi yasa irin masu tauye mudu, irin masu cin riba suna nan ko mutuwa ba su gamawa lafiya. Saboda su sun kare rayuwarsu ne akan zaluntan bayin Allah. Shi yasa haka doktor mutum zai tashi ranar alkiyama gaba ga Allah, ya ga ɗan gwangwami ɗaya na masara, an kirgo ladan an bashi, ɗan rabin gwangwami na gero. Duk wayanda suke rage maka mudun nan duk za a tattaro maka kayanka, kuma da salloli za a biya. Da salloli biya mai kyau, biya mai kyau.
يوم يجمعكم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
To yana daga cikin abin da kuma Allah bayi bari shine wannan tauye mudu da suke yi. Al'umma takan fada cikin masifa, masifa mai tsanani a sanadiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan waɗansu abubuwa guda biyar. Yawwa, lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi ya ce alfasha ba za ta bayyana a tsakanin mutane ba har su bayyanar da ita, ana aikata ta a fili, ana aikata ta, illa fasha fihim at-ta'un. Annabi ya ce face wannan al'ummar annoba ta fantsama a cikinsu, wal auja'u allati lam takun madad, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin iyaye da kakanni da suka shuɗe. Sai ku haɗu da ciwo wadda inda za a ta da iyayenku da kakanninku ba su san wannan ciwon ba. To wannan yana daga cikin abun da zina, maɗigo, luwaɗi da dukkan dangin alfasha ke haifarwa. Walam yanqusul mikyala wal mizan. Annabi ya ce kuma ba za su tauye mudu da skeli ba, mudu da skeli ba. Wala yanqusul mikyala wal mizan illa ukizu bisinin. Annabi ya ce ba za su tauye mudu da skeli ba face an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da hada su da azzalumai shugabanni, zaluncin shugabanni a kansu. Annabi ya ce in dai da su tauye mudu da skeli, Annabi ya ce to za su ga waɗannan abubuwa uku: fari, amfani ana dab da zai kai sai ruwa ya ɗauki, sai ƙwari su bayyana su lalata shi, sai a samu wata annoba. Na biyu, shiddatil ma'una, tsadar rayuwa. Abinda 500 zai saya ma, in kasa 1000 ma ba zai sayi shi ba. Ya ce wa jauri sultani alaihim, za kuma su ga zalincin shugabanni a kansu. Haɗa ku da shugabanni wanda ba san Allah ba. Ba sa tunanin haɗuwa da Allah. To yana daga cikin abin da tauye mudu da sikeli yake haifarwa, kuma ya shafi dukkan tauyewa, ba ya tsaya a awu ne ko auna shinkafa ko masara ko ɗora su akan sikeli ko nama da za a auna ba, ko lokacin aiki ne na ofis ka tauye, ka shiga cikin wailul lil mutaffifina. Haka ne, mintuna, awowi da ka yanke na aikin, ai kuɗin da ake biyan ka albashin dukiyar al'umma ne, dukiyar al'umma ne. Saboda haka lokacin da ka yankin za a cire musu su ranar alkiyama. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Duk awa ɗaya da ka rage, wallahi yana lissafi. Ok, dama na masu awun ne. Eh? A to bai tsaya akan awu ba. At-tatfif, duk wani abu da za a tauye daga ka'idar da aka yi shi ya shiga ƙarƙashin wailul lil mutaffifina. Saboda ka inda za a ɗauki ɗan kwadago ya je yayi noma daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3, sai ya tashi ƙarfe 3 saura minti 5, ya tauye mudu. Kuma wannan minti 5 ɗin zai biya ranar alkiyama. To kaga azzalumin ai suna da yawa. Allah ya samu dace. Allah ya ce fakazzabuhu, suka ƙaryata Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, fa akadhat humur rajfatu, sai girgizan ƙasa ya halakar da su, fa asbahu fi darihim jasimin. Allah ce sai suka wayi gari a gurfane, a marmace a cikin gidajensu. Duk gidan da ka leka ga sunan duk mutanen gidan kowa ya mutu a durkushe, tsawa da girgizan ƙasa ta halakar da shi. To ka dubi aikin da suka yi, ka dubi ukubar da Allah ya musu. Ita kuma wannan dukiyan, ko abun arziki kai da ita, abin da ya rage fa a duniya za ka bashi shine. Saboda ka dukiyarka ta zama inuwa ga bayin Allah, ta zama rahama ga bayin Allah. Ka yi shimfiɗa ma kanka shimfiɗan da zai amfane ka gaba ga Allah a ranar alkiyama. Amma in ba wannan ba, duk hanyar da kaga za ka bi da dukiyarka ka yi. Ba ga Ƙaruna ba? Ai dukiyarsa ya yi amfani da ita ya shiga wuta da kafarsa. Shi dukiyarsa ta kai shi wuta. Dukiya da ita ya faɗa da musulunci. Ga wancan mutumi mai mulkin da ya faɗa da Annabi Ibrahim, Allah ce an atahu Allahul mulk, don ya ga Allah ya bashi mulki, shi ma mulkin ya kai shi wuta. To duk dama da Allah ya baka, kai kuma ka yi amfani da ita wajen neman lahira. Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka na dukiya.
Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna da arziki da Allah ya baka. Kuma da suka zo mai nasiha suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata wa mutane yadda Allah ya kyautata maka. Baka da matsala na wajen zama, baka da matsala na motar da zaka shiga, baka tunanin yaya 'ya'yanka da su yi karatu, baka tunanin wani cikin iyalanka in bayi da lafiya yaya za a yi kai jinyansa. Allah ya ma goma ta arziki ko bai maka ba? To me yasa kuma su kuma jama'a ba za ka kyautata musu? Me yasa ba za ka kyautata musu? Me yasa ba za ka kyautata musu? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata wa bayin Allah yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Allah ya samu dace. Jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, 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 amin.